Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Ni ne tare da ku a wannan sabon bidiyo. Kwana biyu kun ji mu shiru, abubuwan da sai a hankali. Bidiyon mu na yau za mu bayani ne akan wannan katafaren application din, wannan platform din mai suna WhatsApp. Zamu bayani dalla dalla akan wasu abubuwa waɗanda watakila mutane ba su san su ba ne ko kuma sun san su ne ba su amfani da shi. A yau za mu yi amfani da shi ne a aikace, yadda misali abin yake ko kuma yadda ni zan yi ko yadda wani na yake yi ma. Da haka idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel din tamu ta Mubaraki TV, ko kuma ka manta baka danna mana wannan kalma ta ƙasa ba mai suna subscribe, dan taimaka ka danna mana ita. Bayan ka danna ta, sai ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda kamar ɗora samun bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Wannan bidiyon da nake gabatar ma a daidai wannan lokacin ya burge ka, kada ka manta ka danna mai alamar liking, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani. Kafin mu shiga cikin bayanin wannan bidiyon dalla-dalla, yana da kyau mu yi updating. Don haka mu je mu yi updating din WhatsApp ɗinmu, daga nan sai mu fara yin aikin dalla-dalla. Amma kafin mu yi updating din wannan WhatsApp din namu, muna da muhimmiyar sanarwa, ko kuma na ce muna da wani albishir, tallan wata channel babba wadda yan uwa channel da ta ɗau nauyin wannan bidiyon ita ce wannan channel din, ma'ana ta ce Abba. Wannan channel ce mai matuƙar muhimmanci wadda ya kamata dan uwa ka bi ta a yau, a yanzu nan ma in kana da dama, in ka zo ka rubuta ta ce Abba ko kuma ka shiga wannan link din da zan ajiye ma a ƙasan description da ko kuma a gurin comment na farko, zai kawo ka wannan channel din. A gaskiya a yanzu dai a cikin channels wanda suke tasowa a Hausa, wanda ake magana da yaren Hausa, gaskiya ban ga misali, ban ga channel irin wannan ba, saboda yana kawo abubuwa da suka shafi, za ka kullum zai kawo bidiyo. Misali yanzu muka fito muka shigo muka gurin bidiyoyinsa, za ku ga yana bidiyoyi masu kyau masu amfani wanda zai amfani da kai, wanda yau in waya ta fito zai iya ma bidiyo a yau, kuma yau in wani abu ya fito wanda ya kamata ya bayani akan shi zai ma. Da haka na tabbatar da wannan channel ɗin zuwa da nan da 'yan shekaru za ku sha mamakin ganin wannan channel ɗin yadda ta girma. Da haka domin ka kasance waɗanda za su ba shi ƙarfin gwiwa a tun farko da yake farawa, ka zo ka taimaka mai ka danna mai subscribe. Bayan ka yi mai subscribe sai ka danna alamar ƙararrawa ta yadda ka ya ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Ok dan uwa, bayan ka yi updating din WhatsApp ɗinka, to yanzu duk wani abu da WhatsApp, kamfanin WhatsApp suka ƙara a cikin wannan application ɗin, zaka same shi a wayarka. Ok yan uwa, kamar yadda kuke kallo gashi nan yanzu haka na gama updating din WhatsApp ɗin na shigo shi kai tsaye, ba ka komai ya canza ba. Kai tsaye zaka ga misali ga komai naka nan yana nan. To yanzu misali a ce kana da waya, misali kana amfani da WhatsApp kuma kana da wani sako wanda misali yawancin kullum kana tura wa mutum ɗaya ko a sama da haka, misali kamar account number ka ko kuma wasu muhimman takardu waɗanda kake amfani da su na kasuwanci. Misali a ce yau ka haɗa kayanka, misali kana yin kasuwanci ta WhatsApp, ka haɗa kaya, misali ka sa kayan a wannan ɗinka na akan WhatsApp ko kuma akan Facebook ɗinka, kai tsaye zaka zo ka tura mutum farashi. To ba dole sai ka je ka ringa rubuta duk wanda ya tambaye ka farashi ba, ka je ka rubuta mai farashi. Za kawai ka iya misali ka ajiye shi. Misali yanzu haka na shigo nan sai na ɗau wannan foton kamar yadda kuke kallo, bayan na rubuta, ko kuma na ce wannan rubutun kamar yadda kuke kallo, bayan na rubuta shi sai ka danne shi. Bayan ka danne shi sai ka zo ka danne nan, ka danna nan. Bayan ka danna, misali tsana dawo baya, ka danne shi sai ka zo ka danna wannan abin guda uku. Bayan ka danna kawai sai ka danna star. Kamar yadda kake kallo yanzu wannan saƙon za ka iya tura duk wanda kake so ba tare da ka sake rubuta irin shi ba. Ya za ka yi wannan shine za ka zo nan ɗan abin nan guda uku gashi nan kamar yadda kake kallo, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi sai ka zo ka danna nan kamar yadda kuke kallo gashi nan yanzu wannan saƙon gashi nan. Kawai daga mutum ya tambaye ka wane ina son abu kaza kaza, kawai sai ka zo ka danne haka, ka yi forwarding ka tura duk wanda kake so. Misali yanzu haka ina so na tura wannan da wannan da wannan da wannan, sai ka zaɓi duk wanda kake so kawai sai ka tura musu a sauƙaƙe. Kamar yadda kuke kallon wannan gurin ga saƙonni nan da yawa za ku gani na ajiye. Misali yanzu kamar mu sharuɗa misali na tallan channel, account number, waɗannan abubuwa ne wanda misali kullum za ka ga mutum yana zuwa yana tambaya, ana cewa menene kaza menene kaza. Kai ma misali in kana da irin abubuwan da ake tambaya ka a kullum za ka iya masa haka. Abu na biyu shine levels. Levels a yadda na san sa a wannan yake WhatsApp business, WhatsApp business, amma ban sani ba a yanzu ko a normal WhatsApp akwai shi. Wannan level din yana ba da muhimmanci sosai. Kamar ni yadda za ku ga yanzu ina da saƙonni 130.
Ina da saƙonni 130. Ba wai bari ne ya taru ba, a'a, ko yau da gobe ne, ko da mutum yana amsawa, yau da gobe wallahi akwai gajiya. Da haka za ga akwai lokaci mutum ya ɗan dogon lokaci bai yi reply ba. Amma yanzu misali in kana da levels, misali gashi wannan kamar yadda kuke kallo, zaka danna nan. Misali na dawo baya, zaka danna nan. Bayan ka danna nan, zaka danna levels. Shi wannan levels din zai baka dama duk waɗannan saƙonnin naka ka tare su guri ɗaya. Misali in kwastoma, sabon kwastoma ya zo ma, ka sa shi a nan. In misali wanda ka gama mai aiki, ka sa shi a can. In wanda family ɗinku, ka sa su a can. Wannan WhatsApp ɗin yana da matuƙar amfani. Wannan abin da ya shafi level ɗin nan, misali yanzu kamar yadda kuke kallo, yanzu misali ni duk a sakonnin nan, yanzu in lokaci ya sa na gama imtihani, na gama jarabawa kenan, in ina so na maida kowa sako, kowai nan levels zan zo, zan fara bin misali abin da ya shafi family. To daga family sai kuma misali waɗanda za mu yi aiki da su, ko kuma misali customers. Misali yanzu na shigo haka, na danna, bayan nan danna, sai na zo na danna levels. Kamar yadda kuke kallo, gashi misali na sa family, ga kuma abokanai, ga kuma customer, ga kaza waɗannan. Misali yanzu kaga misali kowane ɗan adam yana da yan uwa, yana da kowa, amma customer muhimmai suna da matuƙar amfani sosai. Kai tsaye ka sa kwastomominka a guri ɗaya, ta yadda misali daga mutum ya yi ma magana zaka ce a wannan kwastoma na ne, tsane sauri ne mai reply. Kamar yadda kuke kallo yanzu a kwastoma na, misali yanzu sauran mutum ɗaya ya rage min. Misali a nan ba wanda ya rage min, kowa na gama da shi. Duk wanda na gama da shi, kamar waɗannan waɗanda suka biya ni kuɗi kuma ban gama musu aiki ba, ga su na sa musu nan, gashi nan ban gama musu aiki ba. To waɗannan shine aikin wannan abin a sauƙaƙe. Yan uwa, abu na uku da za mu yi bayani a kansa shine broadcast. Broadcast shi abu ne mai sauƙi, ya daɗe a WhatsApp. Kai tsaye misali in ka zo ka danna nan, za ga new broadcast. Amfanin wannan shine misali yanzu kamar waɗanda suke da jama'a sosai, suke son su tura musu saƙon, misali barka da sallah, ko kuma misali kamar na Juma'a, ko kuma kamar na rannan da na ga ana tura irin Independence Day da irin dai wasu abubuwa, ko kuma kana so ka gaisar da abokananka duka, zaka iya zuwa misali ka haɗa broadcast, ta yadda kana gama haɗa broadcast ɗin nan, misali na haɗa shaka ka duk nambobin da zaka ɗauka, ka iya ɗauke nambobin ka duka in dai ba su wuce 256 ba. Kai tsaye kawai sai na zo misali ka danna nan. Bayan ka danna, sai ka danna saƙon da kake so. Misali ka ce assalamu alaikum, ko kuma ina muku barka da sallah, Allah ya maimaita mana, irin waɗannan saƙon da yawanci za ga mutum yana tura wa mutane da yawa. To za ka iya amfani da wannan broadcast ɗin a sauƙaƙe, ka tura sau ɗaya kuma ka rubuta sau ɗaya kuma ya je wa kowa. Da haka wannan hanyar na tabbatar da tana da amfani, idan ka bi ta za ka ji daɗi. Abu na huɗu na ƙarshe da za mu yi bayani a kansa shine wannan pinning ɗin abubuwa. Misali yanzu a ce kana da wanda kake tura sako da shi, misali kamar kwastoma ko kuma wani abokin aikin ka, yawanci kullum sai kun yi magana da shi kuma saƙonni yana ma yawa. Misali yanzu kamar yadda kuke kallo nan, ga namban Mubarak, ga wasu abubuwa haka na yi pinning ɗinsu. Misali waɗannan saƙonni suna min yawa, yanzu in waɗannan suka ɓoye min sai na je na nemo su ko kuma sai na yi searching ɗinsu. Amma misali in ka pinning ɗinsu, misali tsana cire wani, misali na cire wannan, yanzu misali ina so na sa wannan a nan sama ta yadda ba zai taɓa saukewa ba, duk wani saƙo in ya zo wannan saƙo wannan mutumin ba zai sauka ba. Yanzu misali kamar yadda kuke kallo, gashi nan na yi pinning ɗin shi a nan sama. To yanzu haka duk wani wanda zai min saƙo, to wannan saƙon shi ba zai sauka ba, sai dai ya fara daga nan na uku. Kun ga na ɗaya, na biyu, na uku, duk na yi pinning ɗin su. To waɗannan su ne za su yi ta yadda waɗannan ba su taɓa ɓatawa. Kai tsaye da ka shigo WhatsApp ɗinka za ka shiga shi. Misali yanzu gashi ma Mubarak, ina shigowa WhatsApp ɗina kai tsaye zan shiga na tura mai saƙo ko kuma wani abu makamancin wannan. Ok yan uwa, a nan bidiyon namu zai da sa'aya, amma kamar yadda ku gani yawancin duk abubuwan da muka bayani a kansu kamar kun san su. Ina da rayuwa ne da mutane da yawa waɗanda za ga suna da ilimi akan abubuwan, amma za ga in ka zo guri kaza sai ga ba sa amfani da shi sosai. Misali yanzu mutum yana da wani saƙonni wanda yake amfani da su yawancin kullum, amma za ga in zai tura wani sai ya je ya nemo shi, kuma alhali akwai hanyar da kawai za ka yi ka ajiye shi, kana zuwa guri za ka gan shi, in za ka yi kaza za ka yi kaza, za ka ga mutane sun sani amma ba su amfani da shi, kuma abu ne wanda zai sauƙaƙe musu aiki a rayuwarsu ta yau da gobe. Da haka na ce tsana kawo muku wannan bidiyon, na tabbata da insha Allah wannan bidiyon za ku yi amfani da shi kuma zai burge ku. Da wannan nake ce muku wassalamu alaikum warahmatullah.